Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Min, mamlakar Asha Angel. Mom ce tsaye a bedroom ta goya hannu a bayanta tana kaiwa da komowa. Baraka ta shigo kanta tsaye babu ko sallama, sai dai abun mamaki Mom bata kwabe ta ba. Baraka tana kallonta da mamaki ta ce, "Mom, what's wrong with you?" Mom ta ce, "Kin san yadda muka yi da Lamido, shi ma ya dage akan auren waccan aljanar yarinya, ni kuma ke nake so ya aura." Baraka ta ce, "Mom, yanzu ya zamu yi?" Mom ta yi kwafa sannan ta ce, "I have no idea. Yanzu a ce gida bai koshi ba sai a ɗauka a kai wa dawa." Baraka ta ce, "Mom, mu je gidan su yarinyar mu yi musu warning." Mom ta yi jim tana nazari sannan ta ce, "Kin san gidan su yarinyar ne?" Baraka ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, na san gidansu." Mom ta ce, "Alright, ki je ki shirya mu je, bara in ɗauko mayafina." Mom ce take driving yayin da Baraka take nuna mata hanya har suka isa gidan su Arfat. Ta danna horn, mai gadi ya leko yana tambayar su ko tana da appointment ne da 'yan gidan. Ta kalle shi shiƙeƙe sannan ta ce, "Ka ce musu sun yi baƙuwa." Ummi ta yi jim bayan da mai gadi ya sanar da ita cewa ka buɗe musu su shigo. Mom ta fito daga mota tana yatsuna fuska, suka kutsa kai ciki yayin da Baraka take mara mata baya. Tana wa gidan kallon wulakanci, duk da duk dangin su babu wanda yake da gidan da ya kai rabin sa kyau da haɗuwa. Baki ɗaya suna zaune a falo, Arfat ta dube su da mamaki yayin da Ummi ta ce, "Hajiya, lafiya kun shigo kanku tsaye babu ko sallama?" Mom ta ce, "Lafiya ce ta kawo haka, kuma za a zauna lafiya in har kika saka waccan aljana diyar taki ta rabu da wanda 'yata za ta aura. Domin Lamido ya fi ƙarfin haɗa zuri'a da ku." Ummi ta dube ta sheƙeƙe ta ce, "Wace ce ke?" Mom ta ce, "Kanwar mahaifin Lamido wadda kuke nema ku cuta ta hanyar cusa mishi waccan aljana diyar taku. Aljana mana, tunda babu tabbacin mutum ce." Sultan ne ya taso mata yana faɗin, "Kada ki sake kiran yar uwata, kuma ita ba aljana bace, mutum ce." Ummi ta ce, "Kai Sultan, kada in kuma jin bakinka anan." Mom ta taɓe baki tana faɗin, "Da alama bayan haihuwar aljanu har tarbiyya baki iya badawa ba. Ko da yake ai sai mai tarbiyya ne yake bada tarbiyya. Ke kuwa ba mu da tabbacin kina da ita." Arfat ta miƙe tsaye tare da dakka mata tsawa tana faɗin, "Ke Hajiya, kada ki sake ki ce zaki zagi mahaifiyata, idan baki ji ba jiki magayi. Yanzu mutum ya fita daga gidan nan da takalminsa a hannu, kallabi a ƙasa." Mom ta ce, "To, marar kunya." Arfat ta ce, "Try me." Ummi ta ce, "Kin san dukkanin wanda ya yada girman shi sai abu ta kanshi a take." Mom ta taso mata tana faɗin, "Hai." Arfat ta ce, "Kada ki fara, domin ba ni da kirki idan na saka kaina. Don haka ki rufe bakin ki, ki ebi kafafuwan ki fice daga gidan nan." Baraka ita ma ta taso mata, "Kada ki ce zaki yi wa mom ɗina rashin kunya, domin sai in yi ƙasa ƙasa da ke anan." Arfat ta fashe da dariya sannan ta ce, "Be my guest, ki zo ki yi ƙasa ƙasa da ni mu gani. Idan har uwarki za ta yi wa uwata rashin mutunci, ni kuwa ba zan ji kunyar yi mata rashin mutunci ba, tunda uwa bata fi uwa ba, haka kuma haihuwa bata fi haihuwa ba. Idan kuma kin isa ki zo ki taɓa ni, da kuwa yau kin kwana a asibiti." Mom ta ce, "Baraka, ƙyale ta, ina ke ina faɗa da aljana, da dai bil adama ce da na barki kin koya mata hankali. Barta ta je can ta yi faɗa da ƴan uwanta aljanu." Arfat ta ce, "Hajiya, ko ku fita daga gidan nan ko in cire muku tantamar kirana aljana da kuke." Ummi ta ce, "Arfat, don't," domin ta tabbata idan Arfat ranta ya ɓaci komai zai iya faruwa. Baraka wacce ta tuna haɗuwar su ranan nan jikinta ne ya soma rawa ta ce, "Mom, mu je." Mom ta yi kwafa sannan ta bi bayan ta suka fita. Ummi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan abu da me yayi kama?" Arfat ta ce, "Ummi, ki manta da su, ba su da aiki ne, like mother like daughter, bunch of stupid, bite of the same feather." Ummi ta ce, "Dole ne a taka wannan abun birki." The following day Arfat tana zaune a balcony tana kallon wani cincin saif met tarsuna a gabanta tana faɗin, "Mom, kina da baƙuwa a wajen gate." Ta san ba za ta wuce Baraka, amma duk da haka ta tambaya, ita wacce ta saba zuwa ta tsaya wajen gate ɗin nan ce. Maid ta ce, "Eh, ita ce." Arfat ta ce, "Then ku tabbata ta bar wajen gate ɗin immediately, ku ce mata ba ni da lokacinta." Maid ta ce, "Sure, ma'am." Ta juya ta wuce. Da daddare Arfat ta fito daga bathroom, wayarta ta soma ƙara. Ta janyo ta, smile ne ya escaping akan lips ɗinta, ta yi picking tare da karawa a kunna ta ce, "Salam alaika." Daga ɗaya ɓangaren Lami ɗaya ce, "Wa alaiki salam, na kuma kira." Arfat ta ce, "I am grateful, I miss you so much, ke kaɗai nake son gani. Ya za a yi? Ina son in shigo gobe da rana. Gobe zan je catering school.
An sai ƙarfe 2:30 muke tasowa. Alright, dan sai in shigo a round 3 haka. 4 za mu wuce Islamiyya, don haka one hour gare ka, babu damuwa. Alright, sai ka zo. Sure, bye, I love you. Nagode, I love you too. Sai kuma ta yi hanging call ɗin tana dariya. Ɗaya wayar ta ce ta soma uwa, ta yi jim ganin baƙuwar nan ba, sai kuma ta yi picking ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren Baraka ta ce, na zo shine kika ki fitowa? Dama na zo ne in faɗa miki, tun da kin ƙi rabuwa da Lamido, ki shirya tarar guguwar bala'i. Idan kin tsallake asiri to akwai tugu da makirci. Zuwa yanzu Baraka dariya take bata, instance of her ta saka ya sota da kanshi, ta zo tana yaƙi da wacce yake so. Sai da ta yi dariya sannan ta ce, shi ma tugu da makircin ba zai yi amfani ba. Ki daina wahalar da kanki, ba za ki taɓa iya cutar da ni ba. Na fi ƙarfinki, na wuce tunaninki. Baraka ta ce, mu zuba mu gani. Arfat ta ce, ke da kika zuba za ki gani, ni babu abin da zan zuba ballantana in gani. Ƙarfe 2 na rana Arfat ta dawo daga catering school, sai da ta yi sallah sannan ta ci abinci. Ta wuce sama ta rage kayan da ke jikinta, ta wuce bathroom ta jima sannan ta fito ta soma shiri. Ta shirya cikin gown, ta tattare dogon gashin kanta ta rufe shi da hula with scarf around her neck. Ta zura takalma masu ɗan tudu, ta feshe jikinta da turare masu sauƙin ƙamshi, ta riƙe ƙugu ta juya ta ƙara juyawa yayin da murmushi ya subuce mata ganin yadda ta yi masifar kyau. The dress suit her, she looks gorgeous and beautiful. Wayarta ta yi kuwa ta yi picking tare da karawa a kunne, ta yi jim sannan ta ce, alright. Ta sauko ƙasa tana faɗin, Ramla, zan fito, ku ɗauko abin da na saka ku girka mishi ku kawo. Ramla ɗaya daga cikin masu aikin su ne, ta ce, to mom. Yana zaune a garden a ƙarƙashin rumfa, yana sanye da trouser da sweater cotton mai wani irin neck, looking good and handsome. Tunda ta shawo kwana yake kallonta yana murmushi har ta zauna opposite da shi tana faɗin, barkanka da zuwa, ranka shi daɗe. Lamido ya murmushi yana faɗin, barkanmu, ya school? Alhamdulillah. Arfat, I really miss you and here I am. Maid ne suka jera plate tare da drinks iri daban-daban. Arfat ta ce, here it. Lamido ya ɗauki spring roll guda ɗaya ya yi biting yana lumshe idanu yana faɗin, yummy, amma ke kika dafa da kanki ko? Ta ce, no, maid na saka suka yi da yake ban jima da dawowa ba. Lamido ya maida sauran a ciki yana faɗin, nan gaba idan kika yi min da kanki zan ci har in yi zumuɗi. Sure, I will do it for you and I will appreciate that. Kin haɗu fa, looking gorgeous and breathtaking. Ji nake idan muka rabu wani abu zai faru. Kada ka damu, insha Allah babu abin da zai faru, ina tare da kai har zuwa ƙarshen numfashina. Sai da aka soma kiran sallar la'asar sannan ya wuce, yayin da ta koma ciki ta yi sallah ta shirya suka wuce Islamiyya. Ƙarfe 6 daidai aka tado su suka fito, suna tsaye suna jiran direba. Wata bakar mota ta rugo da gudu kansu ta ja birki yayin da wani ƙato ya yi wuf da ita ya tura a cikin motar suka ƙara mata wuta. Mutanen da ke kusa suka bi su amma sun ɓace musu. Sultan da Nabila sai kuka suke. Direba ya kira Abba ya sanar da shi abin da ya faru. Ɗalibai ne tare da malamai tsaye cirko-cirko har wajen 11 na dare, babu Arfat, babu dalilinta. Hankalin kowa ya tashi. Abba ne a tsaye ya goya hannuwa a baya yana kaiwa da komowa. Ummi ta ce, ni tashin hankali na shine ba mu san abin da zai je ya dawo ba. Abba ya ce, waɗanda suka ɗauke ta ba su san ta ba ne, otherwise da ba za su yi wannan gangancin ba. Ummi ta ce, tsoro na kada abubuwan da ke a kanta su yi musu wani mummunan abu, don ta ita na tabbata za ta dawo gidan nan cikin ƙoshin lafiya, domin ba su ba ko ita kanta ba za ta iya cutar da kanta ba. Abba ya ce, Lamido, ka tashi ka je gida, ai in dai Arfat ce babu abin da zai same ta domin ba za su iya cutar da ita ba. Ko mu da kaga mun tada hankalinmu muna gudun abin da aljanun da ke a saman kanta za su yi musu ne. Ummi ta ce, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ta. Lamido ya gyaɗa kai tare da miƙewa ya fice. From his look za a fahimci hankalinsa a tashe yake. Ya jima a zaune a mota sannan ya murza mukulli ya danna horn, mai gadi ya wangame mishi gate ya danna motar waje. Dare gida ya wuce. Tun da ya samu wannan labarin har zuwa wannan lokacin bai saka komai a cikinsa ba. He loved her so much and he is afraid of losing her. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, ya kasa bacci, ya tada hankalinsa sosai sai da aka yi mishi allurar bacci. Asiya tana zaune ta riƙe hannunsa tana hawaye yayin da Ammi take zaune ta ɗaya ɓangaren fuskar ta ɗauke da damuwa. Abbi yana tsaye a kansu. Ƙatti ne guda shida zaune suna buga caca suna dariya yayin da Arfat take ɗaure daga gefe. Sun ɗaure mata hannuwa da baki da ƙafafu, tana kallon su tana ware idanu. Kira ne ya shigo wayar daga cikin su ya ce Hajiya ce, sannan ta yi picking daga ɗaya ɓangaren. Baraka ta ce, da fatan tana tare da ku. Tana tare da mu. Ku riƙe ta a wajen ku har sai lokacin da kuka ji daga gare ni. A kullum ku bata abinci sau biyu rak, safe da dare. Shi ma mara daɗi, ina so ne ta sauya kamanni. An gama, ranki ya daɗe. Ya juya yana wa Arfat kallon ƙurilla. Ɗaya daga cikin su ya taɓo su tare da ɗagewa buro suka fashe da dariya ya ce, ku kuma ku kama min ita, dole ne in tsallake ta. Ɗaya daga cikin su ya ce, amma Hajiya. Ya ce, ka manta da ita, kai ma idan kana so ba zan hana ka ba. Ya nufi inda take gadan-gadan yana mai kunce belt. Arfat ta yi girgiza baki ɗaya, iya igiyoyi da aka ɗaure ta da su suka kwance kansu da kansu. Ta miƙe tsaye yayin da a Lokaci guda kamanninta suka sauya, fatarta ta koma fara fat, farata suka fito mata a hannuwa da ƙafafu, kamar tsuntsuwa ta tashi sama ta yi tsaye a saman iska tana musu mugun kallo. Gashin kanta ya rikida ya koma katuwar igiya mai tsayi da kauri. A tare baki ɗayansu suka soma neman hanyar tsira, yayin da yawansu har sun soma sakin fitsari a wando. Da hannuwanta ta yi nuni da ƙafafunsu, lokaci guda ƙafafunsu suka tsaya cak, suna son su gudu sun kasa, suka zube a ƙasa suna roƙonta, suna magiya, suna kuka, duk sun cika wandonsu da fitsari. Arfat ta fashe da dariya sai wajen ya amsa, ta murtuke fuska sannan ta ce, sai dai ku nemi inda za ku saka abinku amma ba a jikina ba. A lokaci guda igiyar gashinta ta soma jan su tana bugawa a ƙasa, sai dai su fasa ƙara cike da wahala. Sosai take wahalar da su amma babu ciwo ko ƙwarzane a jikinsu, sai dai su kaɗai suka san azabar da suke ji, suke kamar za su mutu. Idan suka suma ta watsa musu ruwa su farfaɗo, sannan ta dasa daga inda ta tsaya. Sai da ta gama gana musu azaba ta daka musu tsawa ta ce, daga yau idan kuka ƙara yin wani mummunan abu ni da ku ne, idan kuka sake kuka faɗa wani ni da ku ne. A gabaice suka ce, babu wanda za mu faɗawa. Arfat ta fashe da dariya ta lula sama sai da ta yi linƙaya a sararin samaniya sannan ta yo ƙasa ta bayyana a bakin titi. A lokaci guda kamanninta suka koma daidai, ta yi firgigi tana kallon inda take cike da mamaki, ta dafe kanta tana tafiya akan titi. Wata mota ce ta taho a guje sai da ya zo gab da ita sannan ya ankara ya nemi birki ya rasa. Ta zaro idanu tana kallon motar, lokaci guda motar ta tsaya cak, ta buɗe idanu tana kallon motar wadda tazara kaɗan ne a tsakaninsu. Some hours later, Arfat ce kwance a bedroom tana bacci. Ummi tana zaune daga gefe yayin da Nabila da Sultan suka tsaye kusa da ita. Abba yana tsaye ta ɗaya ɓangaren. Lamiɗa ne ya faɗo bedroom ɗin kamar wanda aka jefo. Ya ƙarasa gefen gadon yana kallon ta. Ummi ta ce, ka kwantar da hankalinka, babu abin da ya same ta, shock ne kawai. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, alhamdulillah. Baraka ta ce, what kika ce me? An ganta? Hold, bara in kira su in ji. Ta yi hanging kiran tare da maida akalar kiran zuwa wata namba. Har ta gama ringing ba a yi picking ba sai da ta ajiye six miss call sannan aka yi picking. A harzike ta ce, wani shashanci ne kuka yi haka? Daga ɗaya ɓangaren sai da ya daka mata tsawa sannan ya ce, daga yau kada ki ƙara kiran namba ta, muna zaman zaman mu, kin jawo mana bala'i. Sai da ta zare wayar daga kunnenta saboda hargowa da yake mata a harzike ta daka mishi tsawa ta ce, ban san wulakanci, au shine kuka barta ta tafi, kana nufin kuɗi na da na baku kun ci bilis? Ya ce, dalla kiwo mutane shiru, kina maganar kuɗi, asarar da kika janyo mana kowannen mu sai yayi ciko. Sannan ta ce, sai kun biya ni kuɗi na. Ya ce, kuɗi an cinye ba a badawa, ki kai ƙaran mu, kika ƙara kira na sai kin yi nadama. Tana magana ta ji shiru, tana dubawa ta ga ya tsinke kiran ta ce, what, ni ya tsinke waya? Aikin banza aikin wofi. Arfat, da ni kike magana, idan kin san wata baki san wata ba. Some days later, bayan wasu kwanaki, Arfat suna zaune a falo kira ya shigo wayar ta, tsaf ta gane nambar Baraka ce, ta yi picking ta kaga a kunnenta ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren Baraka ta ce, ki bar ganin kin tsallake waɗannan, akwai shiri na na gaba ya fi ƙarfin tunaninki, zaki ji kuma zaki gani. Na faɗa miki idan har ina raye ba zan saurara miki ba har sai na ɓatar da ki, na nisanta ki da Lamido. Arfat ta zara wayar daga kunnenta tare da hanging kira. Ummi ta ce, me? Arfat ta ce, ban jin yaren da ake yi a wayar, ina jin an yi mistaken number ne. Baraka ta kwafa sannan ta ce, shine ta yi min shiru, ai kuwa zaki gani. Ta juya akalar kiran zuwa wata namba ta yi jim sannan ta ce, yau nike son a aiwatar da komai, ban son a samu damuwa, yadda na ce muku haka za ku yi. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, an gama Hajjaju. Baraka ta yi hanging kiran tana wani shu'umin murmushi. Arfat ta miƙe daga kan gado tana faɗin, good night. Ummi ta ce, kada ki manta da addu'o'in kwanciyar bacci. Arfat ta ce, insha Allah ba zan manta ba. Abba ya ce, sai da safe mamana. Arfat ta ce, sai da safe Abba. Ta haye sama ta shiga bedroom ɗinta sai da ta yi wanka sannan ta bi lafiyar gado. Bacci ne ya awon gaba da ita. Can cikin baccin ta soma jiyo wasu ƙananan sauti tare da magana ƙasa ƙasa, tana son ta tashi amma ta kasa. Baki ɗaya jikinta ya mutu, tana ji tana gani ta kasa taɓuka komai. Kofi ɗinta ce ta miƙe tsaye yayin da kamanninta suka soma sauyawa, fatarta ta koma fara, gashin kanta ya koma macijin zinari yayin da faratanta na ƙafa da hannu suka koma zara-zara. Ta yi disappearing into the thin air ta bayyana a tsakiyar falon. Maza ne majiya ƙarfi tsaye da bindigu a hannuwansu yayin da Ummi, Abba, Nabila da Sultan suke durƙushe a ƙasa. Abba ya ce, ku yi haƙuri, komai kuke so zan ba ku, amma kada ku cutar min da iyali. Babban su wanda yake zaune a saman.
Saman kujera ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya ya ce, "Kada ka damu, sai mun kwashe dukkanin kuɗaɗen da ke a gidan nan, sannan in saka su yi maka dukan tsiya, sannan a gabanka in saka yara na su tsallake matarka da ɗiyarka." Ummi ta fashe da kuka tana faɗin, "Ku rufa mana asiri." Sultan ya rungume Nabila yana faɗin, "No." Abba ya ce, "Kada ku yi mana haka." Ya daka mishi tsawa ya ce, "Ka rufe wa mutane baki, ku kamo min waccan matar, daga gani har yanzu da sauranta, akwai moriya a tattare da ita, wasu kayan sai amale." Arfat ta fasa ihu tana faɗin, "Enough of it." A tare suka ɗaga kai suna kallonta, tana tsaye ne a saman iska da fararen kaya a jikinta. Sai da ta fashe da dariya sannan ta ce, "Sai kun fara hallaka ni sannan ku je musu. Idan har ina raye babu wanda ya isa ya wulaƙanta ahalina." Ɗaya daga cikin su muryarsa tana rawa ya ce, "Aljana." Babban su ya ce, "Ku harbe ta." A tare suka saita bindigun su a kanta suka sakar mata harsashi. Arfat ta fashe da dariya ta yi nuni da harsashin suka tsaya cak a saman iska, ta hura musu iska, kowanne harsashin ya koma a kafafun wanda ya aiko shi. A lokaci guda suka saki ihun wahala suka zube a ƙasa. Sultan da Nabila suka sume. Ummi ta rarrafa ta haye saman bene ta shiga bedroom ɗin. Arfat ta hango ta kwance akan gado, ta soma bubbuga ta, amma ina, ruhinta baya tare da ita. Ta juya da sauri ta koma falo inda ta tarar tana wurga su da macijiyar zinare, sai ta yi linƙaya da su sannan ta watso su a ƙasa. Sai da ta gama wahalar da su sannan ta yi sama da su ta wurga a sararin samaniya, sai dai tsintar kansu suka yi a tsakiyar daji a tsakiyar zakuna waɗanda suke jira na kalace. Arfat ta ɗaura yatsa a kan bakinta tana faɗin, "Shasha, kada wanda ya ji labari." Abba da Ummi suka gyaɗa kai suna haɗa zufa. Arfat ta ɓace a sararin samaniya. Abba ya ce, "Arfat ce?" Ummi ta ce, "I am confused, ban sani ba. Na je ɗakinta na tadda ta tana bacci, ina tada ta bata tashi ba, na dawo na tadda wannan a nan." Abba ya ce, "What does that mean?" Ummi ta ce, "I have no idea." Abba ya ce, "Kamar yadda ta ce kada su sanarwa kowa, tunda ko da mun faɗa babu wanda zai yarda da mu." Ummi ta ce, "What about Nabila da Sultan?" Abba ya ce, "Tunda har ta ce haka, it will be hard for them to remember. She cannot let that happen." Ummi ta ce, "Wu." Abba ya ce, "Aljanar." Washe gari Arfat ta buɗe idanunta a hankali tare da miƙewa zaune ta dafe kanta. Ummi ta ce, "Arfat, lafiyar ki kuwa? Tunda asuba nake tashin ki baki tashi ba. Duba gari yayi haske." Arfat tana dafa da kanta ta ce, "Ummi, ban san me yake damuna ba. Tunda na kwanta ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai yanzu, kamar wacce aka bugar." Ummi ta ce, "To Allah ya kyauta." Arfat tana kallonta da mamaki ta ce, "Ummi, you look kamar akwai abin da ke damunki." Ummi ta ce, "Abu guda ne yake damuna, kin ki tashi ki yi sallar asuba. A ce mutum har gari yayi haske bai tashi yayi sallah ba, ki tashi ki yi sallah." Arfat ta ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ba da gangan na yi ba." Ta miƙe ta wuce ban ɗaki yayin da Ummi ta fice waje. Ta yi wanka, ta yi alwala, ta fito ta shimfiɗa dadduma ta tada sallah. Ta jima zaune tana azkar a falo ta tadda Abba, ta yi hugging ɗinsa ta ce, "Abba, ina kwana?" Abba ya ce, "Lafiya lau, ummin ku ta ce tana ta tada ki sallah baki tashi ba, kin makara yau." Arfat ta ce, "Abba, ban san me yake damuna ba, tunda na kwanta ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai yanzu da safen nan, abu kamar wacce aka buga." Abba ya ce, "Watakila kin ci bashin bacci ne ya tambaye ki yau." Arfat ta ce, "Haka. Ummi fa?" Abba ya ce, "Tana kicin." Arfat ta wuce kicin ta kama wa Ummi aiki suna yi tare da masu aiki. Nadiya ɗaya daga cikin masu aikin gidan ce, tana ta kame kame, daga gani ba ta da gaskiya. Duk lokacin da suka haɗa idanu da Arfat sai ta rikice. Ummi ce ta fita. Arfat ta girgiza yayin da idanunta suka sauya launi, ta damƙo Nadiya ta shaƙe ta tace, "Ashe ke maciya amana ce, aka baki abun bugarwa kika saka min a drinks na sha, aka shigo domin a cutar da mu. To ta Allah ba taki ba, kin gani da idanunki babu abin da ya same su. Da yake ba su neman kowa da sharri. Ina so ki tattara kayanki ki bar gidan nan, ki samu uzurin da zaki ba Ummi. Dan adam butulu, kin manta halaccin da muka yi miki shine aka haɗa kai da ke domin a cutar da mu. Idan na ƙara ganin ki a kusa da gidan nan ki kuka da kanki." Da gudu Nadiya ta fice daga cikin kicin din tana zaro idanu. Arfat ta firgigit yayin da idanunta suka koma yadda suke, ta soma bin kicin din da kallo, fuskar ta ɗauke da mamaki, sai kuma ta ci gaba da aikin da take yi. Da daddare Baraka ce tare da wata babe zaune sun kule a bedroom. Baraka ta ce, "Sakina, me kike nufi?" Sakina ta ce, "Tun da safe nake kiran nambobin su har yau babu wanda ya picking. Yau na saka aka yi min bincike, babu abin da ya faru a gidan nan." Baraka ta ce, "What does that mean?" Sakina ta ce, "I have no idea." Baraka ta yi picking kiran da ke shigowa a wayarta. Daga ɗaya ɓangaren Arfat ta ce, "Baraka, enough is enough. Na zuba miki idanu kina min yadda ranki yake so domin a tunaninki kina da hankali ko, amma da alama baki da shi. Kin yi min na ƙyale ki, shine kika sako ahalina. Now you cross the line, you mess with my family and I will mess with you. Daga yau idan kika ƙara takura rayuwata sai na batar da ke. Tunda kina tamtama, a yau zan baki samfuri ke da abokiyar kulla sharrinki. Daga yau ko suna na kika ji sai kun saki fitsari a wando. A tunaninki kin saka a bugar da ni za su yi abin da suke so a gidana ko? Gangar jikina suka bugar amma ruhina yana nan." Sai kuma ta fashe.
Da dariya sai da ɗakin ya amsa. A lokaci guda ya soma girgiza da sautin dariyarta mai firgitarwa. Ƙofa ta kulle, duk ihun da suke yi ba a jin su daga waje. Mom ce ta yi knocking tana faɗin, "Baraka." Muryar Baraka sakce ta ce, "Mom, na kwanta, ita ma Sakina a nan za ta kwana." Mom ta ce, "Okay then." Ta juya ta koma. Baraka da Sakina suka ware idanu suna ihu amma ba ta jin su. Tare da kankame jikinsu suka saki fitsari a wando. Sun ga tashin hankali a wannan daren. Sai a fashe da dariya, sai kuma a soma magana da murya mai amo, can kuma sai a fashe da dariya, sai su soma juyo gurnani da kuka. Suka rinka gane-gane na aljanu masu siffa mai tsoratarwa, wasu like fatalwa, wasu like horror, wasu like zombie. Idan suka so suma a watsa musu ruwa, aka rinka jijjiga su, ana musu jijjiga. Su kansu ba su san adadin suman da suka yi ba. Throughout the night ba su rintsa ba, suna ta ganin tashin hankali. Gab da sallar asuba komai ya ɗauke ɗif, suka sume. Su ne ba su farka ba sai da gari ya soma. Sakina ta fasa ƙara tana faɗin, "Baraka, ke annoba ce a gare ni, kin cuce ni, ina zaman zamana kika janyo min fitina. Daga yau ko haɗuwa muka yi a hanya kada ki nuna kin san ni. I'm done with you." Baraka ta ce, "What? How dare you?" Sakina ta falla mata mari tana faɗin, "Are you looking down on me bayan abin da kika janyo min? How dare you talk to me like that?" Baraka ta dafe kuncinta tana faɗin, "Kika mare ni?" Sakina ta ce, "Eh, sai in yi ƙasa ƙasa da ke, kuma idan kika sake sai in kira uwarki in zayyana mata abubuwa da kika saka aka aikata." Faɗa suka yi sosai suna masu gorantawa juna. Sakina ta tattara ta fice a fusace. Mom tana mata magana ta yi banza da ita, ta ƙyale ta. Ta bi ta da kallo cike da mamaki, sai kuma ta miƙe ta haura sama. Arfat ce take saukowa daga saman bene a lokaci guda. "Ummi, yanzu na yi magana da Safna, sun sauka a Najeriya." Ummi ta ce, "Haka Hajiya Babba take ce min." Arfat ta zauna akan sofa tana faɗin, "Za su yi boarding flight to Yobe, amma wani satin Safna za ta taho nan." Ummi ta ce, "Allah ya kawo ta lafiya." Arfat ta ce, "Wow, I'm so so happy, my other half in town." Sultan ya ce, "Ashe ke half ce?" Arfat ta taɓe baki ta ce, "Whatever, ina cikin farin ciki, don haka ba zan biye maka ba." Ummi ta ce, "Kada ku soma, ku kenan kuna zama kun soma faɗa ya kai ya kai." Arfat ta ce, "Shine ya raina ni." Ummi ta ce, "Kai Sultan, yayarka ce, ban san haka." Sultan ya ce, "Na daina." Ummi ta ce, "Allah ya yi muku albarka." A tare suka amsa da amin. Bayan sati guda Arfat ce zaune a gaban garden tare da wata cute baby suna hira, fuskokinsu ɗauke da nishaɗi. Gaba ɗayansu suna sanye ne da dogayen riguna, sun rufe kawunansu da hula ƙira hat with scarf around their neck, looking gorgeous and breathtaking. Arfat tana zaune a saman mota yayin da Safina take tsaye ta dafa bayan motar suna kallon hotunan da suka ɗauka. Mai gadi ya wangame gate, wata katuwar jeep ce ta shigo daga inda suke, suka bi ta da kallo. Lamiɗo ne ya fito daga cikin motar, ya kalli inda suke yana murmushi, sai kuma ya juya ya shiga ciki. Yana sanye ne da expensive yard ɗinkin fitted wanda ya yi suiting ɗinsa, ya rufe kansa da pickup. Arfat ta saki murmushi tana faɗin, "His name a little Lamido." Safna ta ce, "You are Sito." Arfat ta ce, "Yeah, that is him." Safna ta ce, "Wow, kin iya zaɓar masu kyau. Kika ce sai da maraice zai zo?" Arfat ta ce, "Haka ya ce min, ina ji Abba ne ya aiko shi." Wanda ya yi daidai da fitowar shi daga cikin inda suke walking majestically da murmushi akan fuskar shi ya ce. Safina take tsaye ta dafa bayan motar suna kallon hotunan da suka ɗauka. "Amincin Allah ya tabbata a gare ku." Safina ta ce, "Same with you." Idanunsa akan Arfat ya ce, "Hi cutie." Arfat ta ɗago with smile on her face ta ce, "Cutie, ina kwana?" "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau." Haka ake son ji. Arfat ta ce, "Sweetheart, meet my other half, my best friend, my childhood friend, my aminiya, my babbar ƙawa Safina. Safina, meet my sweetheart wanda nake burin rayuwa da shi, ya Abraham call Lamido." Lamido ya ce, "Nice to meet you, an zo lafiya?" Safina ta ce, "Lafiya lau, da fatan za ku kula min da ƙawata." Ya ce, "Sure, my pleasure." 30 minutes later Safina ta miƙe tana faɗin, "Let me leave you for now, a sha soyayya lafiya ya Lamido, za mu haɗu sooner or later akan hidimomin bikin nan. Have a nice day, bestie, sai kin shigo, I will be in the study room." Ta juya ta tafi tana shiga falo. Lamido ya ce, "Tana da kirki." Arfa ta ce, "Ba ta da damuwa. Ka ce sai da maraice zaka zo an haya ya kuma na ganka yanzu?" "Abba ne ya aiko ni." Kamar yadda na yi hasashe. Arfat, a koda yaushe sai in ji ina ƙara son ki, bana fatan rasa ki. When is the wedding? Saura sati nawa? Ah, babu ruwa na. Kina da ruwa mana, har da tsaki da gari. The bride herself. About the boxes, Aunty Mima ta turo min, ki zaɓi guda huɗu, kin gansu. Ya miƙa mata wayarsa bayan da ya shiga folder da suke a ciki. "Ki zaɓi wanda kike so." Ta jima tana dubawa kafin ta miƙa mishi. "Wow, kin iya zaɓe. Wannan brown ɗin yayi min, zan haɗa da shi in tura mata guda biyar." Ta ware idanu tana faɗin, "Set guda biyar? Babu ruwa na." Ya ware hannuwansa ya ce, "Ni ma turawa kawai na yi. Beside each set four boxes ne kawai. I'm leaving, sai mun yi waya." Arfat ta ce, "Sure, mu je in taka maka." Sai da ta raka shi har bakin mota sannan ta juya ta wuce ciki. Tana tsaye a balcony from upstairs tana ɗaga mishi hannu har ya shiga.
Shiga mota ya ja ta, ya danna hon, mai gadi ya wangame mishi gate, ya danna motar waje. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.